Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Tutar Arewa. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Rabuwa Ce Sanadi. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Rabuwa Ce Sanadi ya ƙunsa. Rabuwa Ce Sanadi, babi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban titin da ke Bunkure wanda ya cika da ɗaukacin jama'a, kowanne ka kalli fuskarsa a razane yake, wasu kuma gudu suke ci, ga wasu a kwance daidai kusa da wata babbar mota. Na gano yarinya, yarinyar da ba za ta wuce shekara 3 a duniya ba, a zaune kusa da wata mota sai ihu take yi, jikinta sai karkarwa yake yi, kukan nata sam baya fitowa sabili da ta ci kukan har ta ƙoshi. Dam! Ƙara ce ta kuma tashi, take mutanen suka hau guje-guje, yarinyar da bacci ya fara ɗibanta ta tashi firgigit ta ƙwallara ƙara, ba wanda ya san tana yi, gudu ta hau yi irin na yara, ba wanda ke kula ta, kowa ta kansa yake yi, ke sai kiran Momi take da Daddy. Wata mota ta gano gurin ta yi a guje, ta je a guje tana bubbugawa, "Daddy, Daddy," neman iyayenta take, amma ko alamar su babu, ga wajen ya hargitse, kowa ta kansa yake yi saboda tashin bom ɗin da aka ji, wanda ya zamo tamkar wata jaraba gun wani mutumi da ya yi ta baya da gudu ta yi wajensa tana "Daddy." Juyowa ya yi a tsorace ya yi caraf da ita, yana shirin magana ƙarar bindiga ce ta fara tashi, tas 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 kake ji, nan da nan waje ya kuma haurewa, hayaƙi ko ta ina. Yarinyar da duk jikinta ya jiƙe da fitsari, ga bakinta na jini. Mutumin nan ya falfala ya fara gudu, yarinyar ta biyo shi, "Daddy, Daddy." Sojoji ne suka taho a guje suna harbi. Nan da nan mutumin ya yi wata kwana, yarinyar ta bi shi tana ihu, inda ya ɓuya ta je ta tsaya ta dafa shi. "Daddy, Mamma." Hankaɗe ta yayi ya ce, "Yau na ga jaraba, ke ina iyayenki? Ana wannan tashin hankalin don sakaci?" Ture ta yayi ya ce ta bar wajen. Tafiya ta yi da gudu ta yi wani waje ta yi kwana tana tangal-tangal saboda ciwo da ta ji a ƙafarta. Wani yaro ne ya arto yana haki ya yi ciki da ita ta faɗi ƙasa. Ɗagowar da za ta yi aka yi harbi. Allah ya taimake ta ba a harbe ta ba, amma tsoro ya sa ta suma. Ganin hakan tausayi ya kama mutumin, ya fito daga maɓuyarsa ya zo ya ɗauke ta ya rungume ta. A guje yana gudu sai da ya yi nisa ya je motarsa da ke ajiye ya ajiye ta a gaban motar, da yake motar ɗaukan kaya ce. Yara su huɗu ya gani a bayan motar sai ihu suke, ya kalle su ya ce, "Ina iyayenku?" Ɗaya ne mai wayo ya ce masa, "Nan muka zo muka ɓuya." Sauran kom ba wanda ya yi magana sai kuka, duk jikinsu ƙura da ɗan jini-jini a jikinsu. Jinjina kai ya yi ƙwarai ya shiga motar. Ƙauyen Mangula. Jan motar ya yi ya tafa ta a guje, nan ya yi hanyar ƙauyensu. Tafiyar awa 1.5 ya kai shi ƙauyen, wanda yake a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Bunkuren. Bayan ya je ƙauyen nasu, take bai zarce ko ina ba sai tasha. Ya buɗe motar ya fita, yaran ya ɗebo ya sauke su gaban motar. Ya je don ɗauko yarinyar, wayam ya nemi yarinyar ya rasa. Neman duniya ya yi bai ga yarinyar ba. Mamaki ƙarara a fuskarsa. Ko dai aljana ce? Tsuki ya ja, ina jin aljana ce, sai dai ko sauka ta yi. Nan ya yi ta dubawa bai ganta ba. Sarkin kasuwa ne ya zo a guje. "Malam Lado, me nake ji ne a gari? Wai cikin gari bom ya tashi, da gaske ne kuwa?" "Tabbas haka ne, sarkin kasuwa, ni kaina wallahi abin ya bani tsoro. Lodi fa nake zan kai kaya kasuwa, kawai muka ji ƙarar tashin bom, ai wallahi mun ga tashin hankali, don an mutu a gun, da ƙyar na sha, ka ga kuwa abin tausayi, har da wata yarinya da na gani a gun, sai karkarwa take yi.
Tana neman iyayenta. Kawai sai yarinyar ta dinga bina, tausayinta ya sa na ɗauko ta. Abin mamaki mun zo nan daga sauka ɗin na sauke yaran can na duba ban ganta ba. Allahu akubar, Allah ya ƙara kiyayewa, Sarkin kasuwa ya faɗa. Yaran nan su huɗu Malam Lado ya miƙa wa sarkin kasuwa da bashi 1,000 kan a kai su police station da ke cikin garin Bunkuren ko za a samu iyayensu. Sarkin kasuwa ya ce wa. To shikenan. Ya riƙe yaran ya ba su abinci shi da Malam Lado suka hau dube-duben neman yarinyar nan amma ba su ganta ba. Nan suka dawo lokacin yaran sun ci sun sha. Malam Lado ya ɗebe su, sarkin kasuwa ma ya shiga motar. Sun fita titi, caraf idon sarkin kasuwa ya gano masa yarinyar nan gefen titi da rabin biredi a hannunta tana ci tana kuka. Ya ce hala dai ita ce waccan? Malam Lado ya ce ita ce. Direct motar ta tsaya suka fita. Abin tausayi, jikinta zafi zau suka ɗauke ta. Sun je police station suka ba da yaran kan ɓatansu a dalilin tashin bom ɗin. Sunayensu aka ɗauka da hotuna. Da yake gidan sarkin kasuwa a nan yake ya sa aka bar yaran a gidan nasa. Su kuma 'yan sanda suka hau sanarwa neman iyayensu. Malam Lado ma ya tafi kan duk yanda aka yi sarkin kasuwa ya sanar mishi. Wajen yamma Malam Lado ya je gida a gajiye. Shigarsa gida ya tarar da Gwamma na tsinkar zogale. Ɗagowa ta yi ta ce Malam yau ka yi nisa da yawa. Ruwa ya ɗebo a randa ya sha sannan ya zauna a tabarmar da Gwamma ke kai. Ya ce ai yau mun sha da ƙyar. Nan ya labarta mata. Dafa ƙirji ta yi kai amma ka auna arziki. Dama na ji labarin birni bai shiga. Baya shiga ta daɗi. Gashi ya zo garin nan yanzu. Alamar jimami ne fuskarsa. Ya ce ai ke dai bari Gwamma, Allah ya kyauta dai kawai. Kallonta ya kuma yi, wai ni ina Jummai ne? Taɓa baki Gwamma ta yi. Ta ce ai ka san ba ta zama gidan nan muddin ka sa ƙafa ka fice. Murmushi ya yi don inda sabo ya saba da halayen Gwamma wajen yi wa Jummai sharri. Sallamar Jummai ce ta katse musu hirar da suke yi. Da harara Gwamma ta sauke Jummai da murmushi ɗauke a fuskar Jummai ta tsugunna ta ce Malam barka da dawowa. Na je gidan kaka ne gaida ita bata da lafiya. Nan ya ce ba komai Jummai, na san da dalili ai. Gwamma ta ce tab lalle malam ka sakar wa Jummai da yawa. A ce mata ta fita ba da izininka ba amma ba za ka yi mata faɗa ba. Ita ga matar soko. Tashi Jummai ta yi ta ɗauko kwanon abincin malam ta aje mai da ruwa da yake ita ce da girki yau. Nan ya hau ci dama yunwa ce ke cinsa. Bayan sati ɗaya Malam Lado na zaune a soro yana jin rediyo domin tun lokacin da bom ya tashi bai koma cikin gari lodin kaya ba don ya ji labarin wajen an sa masa tsaro kuma gashi saboda tsoron kar ya je tsautsayi ya afka da shi. Sallamar sarkin kasuwa ce ta katse mai jin rediyo ɗin da yake. Da fara'a ya zauna suka gaisa. Mudi ɗan Malam Lado mai kimanin shekara 10 ya kawo mishi ruwa. Sarkin kasuwa ya ce wato Malam Lado yaran nan cikin ikon Allah duk an ga iyayensu. Biyu a asibiti aka ga nasu iyayen, sauran kuma duk 'yan uwansu ne suka karɓe su. Duk ta dalilin faruwan tashin bom ɗin ne yara suka ɓata kuma duk daga wani garin suke. Wani hanzari ba gudu ba, yarinyar nan sam ko alamar wanda ya santa ba a gani ba balle su zo. Gaban Malam Lado ne ya faɗi cike da tausayi ya ce ikon Allah, yanzu ya za a yi kenan? Sarkin kasuwa ya ce ai police sun ce mu riƙe ta a gunmu za su ci gaba da dubawa. Gashi ni kuma zan tafi garin Gabas jibi. Malam Lado ya ce to ai ba matsala, ka kawo ta gurina mu ga yanda Allah ya yi. Haka suka yi sallama ya tafi. Washe garin ranar wajen ƙarfe 11 sai ga sarkin kasuwan nan da yarinya suna tsaye, sai gashi ya fito. Musabaha suka yi da shi, nan ya ce to Malam Lado ga ta nan. Godiya Malam Lado ya yi mishi ya tafi, shi kuma ya ɗauke ta suka shiga cikin gida. Gwamma na hura icce Jummai kuma tana tankaɗe. Malam Lado ya shigo, kallo suka bi shi da shi. Murmushi ne akan fuskarsa. Gwamma ta ce, "Malam, wannan yarinyar fa?" Kallonta yayi ya ce, "Daɗina da ke wutar ciki. To 'ya na samu." Nan ya kwashe duk yanda abin ya faru ya gaya musu. Jummai har da kuka saboda tausayin yarinyar. Gwamma kuwa ta ce, "To riƙe ta za ka yi kenan?" Malam Lado ya ce, "To ya zan yi? Allah ne ya haɗa ni da ita." Nan ya kalli Jummai ya ce, "Ga 'ya na kawo miki, kina kula da ita kafin a ga iyayenta." Da murna ta karɓe ta. Dama ba ta da yaro tun lokacin da 'yarta Hansai ta mutu, har yanzu bata ƙara haihuwa ba. Kallon yarinyar ta yi ta ce, "Ya sunanki?" Bata yi magana ba, sai ɗan motsa baki da ta yi. Malam ya ce, "Kin ga Jummai, ki sa mata suna na wucin gadi, sai ana kiranta da shi kan a ga iyayen nata." "Malam, zan ce mata Hansai, sunan marigayiya kenan." Gwamma ta ce, "Amma ke kam Jummai an yi soloɓiyo. A yi dai da mu ma gani. Daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi." Malam Lado ya ce, "Kin ga Gwamma, ban son neman magana, tunda ba ke na bawa ba. Ba ruwanki." Taɓa baki ta yi, "Ai ba tun yau na san ka fi son Jummai da ni ba. Me zan yi da tsintacciyar mage?" Nan ta buga cinya, "Ke kuma Jummai, da ni kike zancen?" Haka Jummai ta ɗauki Hansai ta shigar da ita ɗaki, ta fito ta ɗora mata ruwan zafi, sannan ta yi mata wanka, kayanta ta shanya su. Ɗakinta ta shiga da Hansai ta ajiye ta. Tana zaune ta yi zuru-zuru, nan ta ɗaura mata zane, ta bata abinci ta ci. Gwamma ce ta shiga ɗakin. "To gulmamma, sai ki fito ki tuƙa tuwon da miyar ko?" Jummai ta ɗago, "To yaya, gani nan." Madafar ta je ta duba kayan haɗi, bata ga kuka ba. Nan ta fito ta ce, "Yaya, ina Mudi? Ya zo ya siyo mana kuka." Gwamma ta ce, "Ke, ba za fa ki takura wa yarona da aike-aike ba. Yanda kika saba fita sai ki je." Haka Jummai ta ɗau mayafi ta shiga maƙota siyowa. Bayan fitarta, Gwamma ta shiga ɗakin Jummai. Hansai na tsugunne tana rawar ɗari. Tsayuwa tai ta ƙura mata ido. Oh malam da kwashe-kwashe. Ko ina ya kwaso wannan yarinyar oho. Ɗaga kai Hansai tai ta kalle ta. Gwamma ta ce, "Ke, maida idonki ƙasa. Wa ya sani ma ko mayya ce ke?" Wani kwano ta ɗauka ta fita. Daidai lokacin Jummai ta dawo. Nan ta ɗaura girkin ta shirya Hansai tsaf. Malam Lado. Malam Lado asalinsa ɗan nan garin Bunkure ne, yana zaune a nan Mangula ɗin tun iyaye da kakanni. Su uku ne a gun iyayensu, daga shi sai ƙaninsa sai ƙanwarsu, wanda duk suna garin suma da iyalansu. Yana sana'ar tuƙin mota, yana lodin kaya zuwa gari-gari. Gwamma ita ce matarsa ta fari. Haladu shine ɗansa na farko da ita, amma Allah ya yi masa rasuwa. Sai Mudi da aka haifa bayan haihuwarsa da shekara 3 ya auro Jummai. Zaman lafiya suke yi farkon kawo Jummai, amma bayan samun cikin Jumman sai Gwamma ta azurzula mata, ta tsangwame ta. Allah ya yi Gwamma da faɗa ga son girma da son komi a ce ita ce a kai, ga ƙyashi. Bata ƙi a ce Jummai tana mata biyayya ba, dan ma malam tsaye yake, shi yasa take ɗan ragawa Jummai. Bayan haihuwar Jummai, shekarar 'yarta Hansai 1 a duniya, ta ce, "Ga garinku nan." Tun daga time ɗin bata kuma samun ciki ba. Wannan dalilin ne yasa Gwamma ke shuka mata tsiya, musamman wajen aike, sai dai ta je da kanta, ba dai ta aiki Mudi ba. Hakan yasa take lulluɓi ta tafi da kanta. In ko aka samu Mudi ya je aiken, to sai ka bashi kuɗi. Wannan kenan. Bayan wata ɗaya, ƙarfe 8 da safe, Hansai ce tsaye bakin famfo. Jummai na ƙoƙarin dafa mata ruwan zafi saboda sanyin da ake, ga kuma koko da take son damawa. Gwamma ce ta fito ta buɗe tukunyar, ta kamfaci ruwan. Jummai ta ɗago kai, "Yaya, ruwan wankan Hansai ne fa, kuma da na koko." Gwamma ta juyo da harara a kan fuskarta. "Na ɗiba ɗin, Mudi ne ke son wanka. Yau kwanansa 4 bai ga ruwa ba." Dan.
Zaki wa wannan figaggiyar 'yar shine zaki magana kan na ɗibar wa ɗan gida koko kuwa dole ki dama. Tsaki ta yi afujajen ta yi hanyar banɗaki. Jummai bata ce komai ba, sai ma ɗaukan Hansai ta yi ta goya ta. To masu sauraro.